وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yau muna sha nawa ga watan Rabi'in Al'awwal? Yau nawa muke? Eh? Saboda ba na kuɗi ba ne ba ko? Yau muna 9 ga watan Rabi'in Al'awwal, shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da nawa shi kuma na masu jan kunne? Yau 1 ga watan 9, watan Satumba, September kenan, shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka, majalisin Umar bin Al-Khattab da yake a garin Gunka, ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa, a inda muke gabatar da karatun Khulasatun Nurul Yaqin, takaitaccen tarihi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A karatun da ya gabata mun tsaya a darasi na 40 ba ɗaya, 39 kenan ko? Yau za mu tashi a darasi na 40 daidai, shine hijratul muslimina ilal Madina, hijirar musulmai zuwa garin Madina, hijira ta musulmai zuwa Madina. Wannan ba na wani mai cikakkiyar hashiya, wannan hashiyarsa ba ta fitowa sosai, daidai kuma kana ɗan joki. Hijira da musulmai suka yi zuwa garin Madina. Malam ya ce, lamma alimat Quraishu bi intisharil Islami fil Madina shaddadat al-adha ala ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Ƙuraishawa suka gano, suka fahimci yadda musulunci yake ƙara yaɗuwa a can birnin Madina, to sai cutarwa ta ƙara tsananta a kan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa amarahum bil hijrati ila al Madina. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka sai ya umarce su da su yi hijira zuwa garin Madina, tunda a can ba a cutar da musulmai. Wallihaqu bi ikwanihim al-ansar, domin su haɗu da ‘yan uwansu mutanen Madina, ansar, ansar kenan. Kharaju min Makka khifyatan, suka riƙa fita daga garin Makka a ɓoye, khawfan min an tamna'ahum Quraishun min al-hijra, suna tsoron kada Quraishawa wato su hana su yin wannan hijira. To idan ka dubo mutumiyar tamu hashiyar, in ka dubo jelar wannan darasi, Sai malam ya ce fakanu ya tasallaluna wahidan ba'da wahid, ɗaya bayan ɗaya suke sulalewa suke guduwa. Eh mana, Allah ma da bakin sarki ya ce qad ya'lamu Allahu allazina minkum yatasallaluna minkum liwaza. To fakanu yatasallaluna wahidan ba'da wahidin, ɗaya bayan ɗaya suke sulalewa suke guduwa zuwa Madina. Liyatamakkanu min ibadatillahi, dan su tabbatar da ibadar Ubangiji subhanahu wata'ala, allazim tazja hubbuhu bi hilmihim. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tabbatar da ƙaunarsa a kansu da kuma tausaya musu, wa damihim, sannan kuma ya kiyaye musu jininsu, hatta saru la yattahimuna bi mufaraqati aw da'ihim wal ibtiadi an aba'ihim wa abna'ihim, sai da suka kasance ba sa wani ɗarɗar wajen rabuwa da komai nasu, tun da kan abincinsu da suka tara da gidajensu da iyayensu da 'ya'yansu gaba ɗaya sun tsallake suna barinsu ba tare da sun ji komai ba. Ma dama fi zalika ridallahi wa rasulahu, suka ce matuƙar akwai yaddar Allah da yaddar manzansa, domin mun ɗauki yaddar Allah mun bar yaddar 'yan uwanmu da iyayenmu. Sun yi wa gumaka tawaye kenan, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sun yi irin abin da saharatu Musa suka yi kenan ga Fir'auna. Fa ulqiya saharatu sujjadan, ya suka ce, aka ce qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, cikin suratul Taha kenan. Qala amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, ya ce fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adaban wa abqa. Qalu, abinda suka faɗa sai suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana, ai ba za mu fifita ka mu ɗauke ka akan abin da ya zo mana na gaskiya a bayyane daga wanda ya halicce mu ba. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahatana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Sai suka ce mu mun yi imani ga Ubangijinmu subhanahu wata'ala don ya gafarta mana zunubanmu da kuma abin da aka tirsasa mu muka ta yi ba ma da sararin mu ba na sihiri, domin shi Allah subhanahu wataala shi ya fa alkhairi kuma shi ne tabbatacce mai wanzuwa, kai kwa zaka wuce. Innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya kenan. To haka su ma suka watsar da duk gumakan nan da duk dukiyoyinsu da komai, suka tafi Madina. Su ma mutanen Madina suka rungume su, Allah ya yabe su kuma ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Suka rungume su mutanen Madina, suka karɓe su hannu biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ‘yan uwantaka tsakaninsu, su ma suka karɓi ‘yan uwantaka, zumuncin ya ƙullu. Wannan sai ya je ya raba gidansa biyu, ya baiwa mutumin Makka, ya ce ga nan, ni ina nan. Wani ya je ya raba, ya ce da matansa ga mata nan guda biyu, duk za su yi wanka su yi kwalliya, ka zaɓi wacce kake so in sake ta ta yi idda a gidana ka aure ta, mu je gona ta nuna maka inda ya fi kyau, ka zaɓi ɗaya. Amma yawanci sahabbai mutanen Makka dama su yawanci 'yan kasuwa ne, Kawai sai su ce a dullani ala su, kawai nuna min hanyar kasuwa. A nuna musu hanyar kasuwa su je su yi kasuwanci. Sun zo Madina ba su da komai, amma Allah madaukakin sarki sai da ya maye musu gurbin arzikinsu, suka dawo attajirai. Tun da hidama arzikinka duk inda kake binka yake yi, eh, binka yake yi, shi kuma ajalinka tare da shi kake yi. Eh, yawwa, eh, shi kawai ta ko ina za ka iya haɗuwa da shi, amma arzikinka ba za ka taɓa cinye shi ba, ba za ka taɓa mutuwa ba sai ka cinye shi. Amma ba ruwanmu, mu muna ta gaggawa ta neman arziki, mun watsar da komai, abin duniya muka fi nema, shi rufe mana ido. Wa arada Abubakarin an yuhajira, sayyidina Abubakar hima ya yi nufin ya hijirar. Famana ahur rasul sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce a tsaya kai, ba yanzu ba. Fa baqa ko fa baqiya ma'ahu bi Makkata, sai ya tsaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka rage a Makka, su suka tsaya a Makka. Su kuma sahabbai sun silale a ɓoye ɗaya bayan ɗaya, wannan ya zagaye, wannan ya zagaye, haka suka tafi. Wanda bai silale ba sai na Umar ne kadai bai yi tasallaluna ba, shi fili ya fito, sai da ya zo ya ɗawafi ma, ya zare takobi kuma ya kirari, ya tattara mutane fal mutane a Ka'aba, ya ce to mu Allah ya umarce mu za mu yi hijira, saboda haka za mu fita. Idan akwai magidancin da yake so matansa su zama zawarawa, ‘ya'yansa su zama sababbin marayu fil a leda, to sai mu ɗan haɗu da shi a ɗan gangaren nan a bayan gari mu gwabza. Duk kafiran Makkan nan, Ƙuraishawa, suna kallonsa, kowa in ya zo sai dai ya tsaki ya ce masa mahaukaci ya wuce. Ke wannan tsohon mahaukaci ne, ka kula ya ma fafarce ka zai a banza, gwara ma ku ƙyale. To an gagara kenan. Wai mahaukaci ne zai ce da mutum mahaukaci, in ya ji duka zai ce mahaukata za su kashe ni. To mahaukaci ya ji duka kenan. To wannan abin da ya faru kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai ya ce duk a koma Madina. Shine Allah subhanahu wataala ya yabe su gaba ɗaya, waɗanda suka hijira da waɗanda suka karɓi yan hijira. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar allazina tabauhum bi ihsanin. Sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha. Allah ya ce zalika al-fawz al-azim. Allah ya yabi sahabbai. Saboda haka kuma sannan Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Domin sai Allah ya fara yarda da kai zai baka ikon maka imanin ma, daga nan kuma shi ma sai yarda da kai. Amma duk da haka kaga ba su tsira ba a gurin waɗansu. Duk sahaban nan munafukai ne. Mutum uku ne zuwa ba su fi biyar ba su ne mutanen kirki, in ji wasu 'yan iskan mutane. Eh, 'yan hubbul ganima kenan.
Lokacin da Sayyidina Abubakar ya wafa a Annabi ya wafati, wannan magana da Sayyidina Abubakar ya zo shi ai Sayyidina Umar ya zo ya ce ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati ya sani maka. Shi kuma wannan lokacin da Sayyidina Abubakar ya zo, Allah ya sanya mana nutsuwa, ya gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Ya zo ya kwantar da hankalinsa bai ta suke turannan da kai da ina na yaran da ɗan garin yake kwasa yake cewa wai ai haɗin baki ne tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar.
Ya rasu.
Wai haɗin baki aka yi don wannan maganar. Dama shiryen al'amari ne wannan aka yi domin Sayyidina Abubakar ya ƙwace khalifanci.
Su haka aka gaya musu, a kaikaice aka ba su labarin komai, haka aka ɗora su. Saboda haka yanzu kaga sun shigo cikin 'yan ɗariƙo suna fakewa su ma da ɗan abun da ɗan kayan kiɗansu. Za a gansu da gangunan su ma sun fake cikin masoya manzo. Suna zagin sahabbai kuma masoya manzo sun ba su mafaka.
To Allah dai ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Saboda haka dan bakin ciki sai dai ya mutu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Allah ya yabe su. Darasi na 41, malam ya ce ittifaqu quraishun ala qatlir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ittifaqin quraishawa, ma'ana haɗin baki, gamayya. Haɗin bakin quraishawa, ba haɗin kai ba, haɗa baki ne akan su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma ra'at quraishun anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam sara lahu ashabun wa ansarun yudafi'una anhu wa yanshuruna da'awatihi, sammamu ala qatlihi. Lokacin da Quraishawa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ga sahabbai a gare shi na mutanen Makka da Madina suna ba shi kariya, shine yudafi'una anhu, suna ba shi kariya, wa yanshuruna da'awatihi, suna kuma posting din da'awar, suna sharing din da'awar tasa. Ma'ana sun ga ya samu followers kenan, ya samu likers da followers da yan comment. Allah ji kan dakta ya ce yan comment section ma sun yi ka. A zamanance kenan, shine idan makiya ko mahasada suka ka tara mabiya, sai hasada kuma. Sai ma lokacin da suka ga ya tara mabiya da masoya da masu cicciɓa da'awata su ƙara ta gaba, sammamu ala qatlihi, shikenan sai suka haɗe kansu akan su kashe shi. Shine malam ya ce ba'ada tashawir fi ma bainahum, a ƙasa kenan, bayan shawarwarin da suka tsakankanin su, faqala lahum Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce inna li ra'ayan ma arakum, ya ce ni ina da wani ra'ayi wanda ba ku gan shi ba. Ni a ra'ayina shine waqa'atum alaihi, wato gaba ɗaya a afka masa, wa huwa an taqtalahu ila, domin a kashe shi karo ɗaya. Shine ya ce fa aqirru ra'ayahu, sai suka tabbata akan ra'ayin Abu Jahal, wattafaqu alaihi, suka ittifaqi akan ra'ayinsa, liyakuna bada'a intisharil islam fi ghairi Makka, wato wai dan ya kasance a ce wai ya za a yi suna garin Makka a ce wai musulunci a nan zai fara yaɗuwa, to bari mu kashe mutumin nan. Su abun kunya ne a kansa a ce yau ga su suna garin Makka amma ana musulunci. Kamar yadda muka yi wani aboki, shi ahlus sunna ne, mutumin kirki ne, ko da yana yawan da adahi, amma babansa irin tsohon ɗan iskan nan ne. Yana da uba tsohon ɗan iska ne, tsohon ɗan caca ne, tsohon ɗan rawar banjo ne. Kuma ga da ɗansa ake zuwa wa'azi, ɗan nasa shi ma har magana ake bahi, a bahi makala a ce magana akan abu kaza. To shi ne wai su wannan abokan baban nasa su suke zuwa su zuga baban nasa su ce yanzu kai wana wai a tsatsanka ɗanka shi zai ci mana mutunci a garin nan, ya zo ke wa'azi a kanmu. To daga sun je majalisa sun kwarkwanta shi kuma sai zo kama ɗan da faɗa, zan tsine maka in baka daina ba. A banza. Shi ne ya zo yake tambaya wai yaya an babansa ya tsine masa? Kan ce ai ya tsine wa wofi. Ya ce in ya sake ma yana tsine ma sai Allah ya tsine masa yi ma, gwara ma ya haƙura. To suna ganin wai wato wai kar ya zamto farkon yaduwar musulunci ta zamto a Maka. Wa hadhihi hujjata ilahatan hujjatun ilahiyya. To kuma wannan hujja ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala.
Wato wata kariya ce daga Allah madaukakin sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba ya sa ya tafi ya hijira. Li'annahu, ya ce domin yadda abin yake, law intashara al-islam bi Makka, da a ce musuluncin a Makkan ya yaɗu ya bazu ba a Madina ba, to laqala al-maghduduna, da yan batanci ga musulunci sai su ce inna Quraishan aradu mulkul arabi, Quraishawa suna so su mulki Larabawa, su mallake Larabawa gaba ɗaya. Fa'amadu ila shaksin minhum, ya suka wato mai da kansu zuwa wani mutum daga cikinsu, wa amaruhu an yada unnubuwata, wato sai suka umarci da da'awar annabta, liyakuna wasilata nailu maqasidahum, dan ya zamto sun samu tsanin wato yadda kudirin zai cika a matsayin su mallake duniyar Larabawa. Wannan shine dalilin da yasa Allah kuma bai yadda ma an tsaya an gama yada musuluncin a Makkan ba, aka ce annabin ya hijira. To muka dawo sai ce wattafaqu ala an ya'khudha min kulli qabilatin shaban, sai suka yi ittifaqi akan kowace kabila a ɗauko saurayi maji ƙarfi guda ɗaya. Wa yajtami'una amama darihi, su zo su taru a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza kharaja, yana fitowa, darabuhu darabatar rajulin wahidin, wato sai a haɗa kai a haɗa hannu a yi masa rubda, a yi masa duka irin dukan mutum ɗaya. Idan aka yi masa haka, aka ce liyatafarraqa damuhu fil qaba'ili, wai dan jininsa ya rarraba a cikin ƙabilu gaba ɗaya, ƙabilun Larabawa, wannan ya zo, wannan ya zo, sai a haɗu da takobi a yi masa kwaf ɗaya kenan, ya zamto ba za a kama mutum ɗaya da laifi ba. Liyatafarraqa damuhu fil qaba'ili, dan jininsa ya barbazu a cikin ƙabilu gaba ɗaya. Fala ya qadiru aqaribahu ala maharibatil arabi kullihim, ta yadda ‘yan uwansa ba za su iya yaƙan Larabawa gaba ɗayansu ba. Ya ce a duk Larabawa ne suka yi. Kamar ana so a yi wani abu kenan, ‘yan garin ya su haɗu duk kawai su yi abu, in an zo ya ce ai duk garin ne. Daga nan yi hukuma ta rasa wa za ta kama, ya ce ai duk garin ne aka yi, ya rasa to wa za a kama. To haka suke suka so a yi. Walakin Allah a'lama annabi sallallahu alaihi wasallam bima ittafaqat alaihi al-quraish, sai dai Allah subhanahu wataala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Quraishawa suka yi ittifaki a kansa na ganin bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amarahu bil hijrati ila al Madina. Daga nan sai Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya hijira zuwa garin Madina. To hijratul Mustafa, ga hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam din kansa. Waccan hijirar musulmai ce, wannan kuma tasa ce ta kashin kansa. Aka ce tawajjahar rasulu ila Abi Bakrin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci Sayyidina Abubakar a matsayinsa na babban amininsa, babban abokinsa. Wa alamahu bima amara Allah lahu, bi amrillahi lahu, sai ya sanar da shi umarnin da Allah ya dora a kansa. Ya ce ga abin da Allah ya ce, ya ce na yi hijira. Fasa'alahu Abu Bakarin as-suhba, sai Sayyidina Abubakar ya roƙe ya ce to ina so na zama ni ne tare da kai, ne abokinka. Fa qala na'am, Annabi ya ce eh na'am, na yadda, mu je. Thumma hayya rahilataini li safarihima, sai suka je suka karɓi hayar raƙuma don wannan tafiya tasu. Wa adiyahuma li dalilin mahirin, sai aka ba su akan wani dalili mai ƙarfi na kuɗi da suka bayar. Wa amarahu, su sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya suka wato umarci mai raƙuman an yaji abiha Thalath layalin ila ghari thawrin, ya ce nan da kwana 3 ka kai mana raƙuman nan gharu saurin, inda za su fake kenan. To in ka duba hashiya, malam ya ce sun mafaraqar rasul Ababakarin wa wa'adahu li muqabalati al-kharij Makka. Sai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi alƙawarin za su yi magamami a bayan garin Makka. A hakan ma ba wai tare aka gansu suka ba tare suka haɗu suka tafi ba, rabuwa suka yi, wannan ya bata can, wannan ya bata, suka haɗu a bayan gari. ففي الليلة التي عزم فيها على خروج من بيته، a daren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar fitowa daga gidansa, iltafattu shubbanu Quraishin haula darihi, kawai shikenan sai waɗannan samarin Qurayshawa suka je suka yi cincirin da suka kewaye gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi dakhilihi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan gida. Falamma jaa waqatul khuruj, lokacin da lokacin fitowar yayi, amara Rasul sallallahu alaihi wasallam ibn ammihi Aliyan bin nawmi ala firahihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Ali, ya ce maza maza zo kai kwanci akan himfidata, za a yi musu basaja kenan, za a yada sawu. Ya ce maza zo kwanta akan himfiɗa na, li'alla ya shukka ajadun fi wujudihi, domin wai kada su ke yin shakkar cewa tabbas eh yana nan ko baya nan, kada ma su ke kokonto ko baya nan. In yana kan himfiɗar za su ke ganin eh suna yi, suna leƙowa, suna ganin a ƙwarai ko akwai mutum a shimfiɗar can. Fi wujudihi bi baitihi, dan kada wato bi baitihi kai, dan kada ake kokwantan akwai mutum akan shimfiɗar nan a wannan gidan. Shi ne malam ya ce li'anna Quraishan kanu yuraddiduna an-nazara min shuquqil babi liyatmanu wujudar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace domin su Quraishawa a wannan lokacin sun kasance wato sun mai da hankalinsu suna ta duddubawa, suna tsananta dubansu zuwa ga ƙofar ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam don su tabbatar da cewa sun samu nutsuwar yana nan a kwance. Wa amarahu an yuradda amanatin nasi ila ahliha. Annabi ya ce da Sayyidina Ali, ka kwanta nan shimfiɗatawa, zan yi hijira gobe da safe. Idan ka fito, duk wata amana da mutane suka bani ajiya, kowa a mayar masa da kayansa. Idh kullu man kana indahu shay'un, a hashiya ta uku kenan, ya ce saboda duk wanda yake da wani abu a gunsa, yakhsha alaihi bi Makka wada'ahu indahu, duk wanda yake da wani abun ajiya kuma yana tsoron kar abin nan ya salwanta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kaiwa ajiyarsa. To da zai tafi kuma sai ya bar wa Sayyidina Ali, ce kowa ga kowa da sunansa a jiki, kowa da shaidarsa, kamar yar musu da kayansu. Thumma kharaja ala a'da'ihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa ga waɗannan maƙiya nasa. Fa alaqa Allahu an-nawma alaihim falam yarahu ahadun. Sai Allah madaukakin sarki, Annabi yana tawaye, Allah ya sako musu wani bacci mai nauyi, ba mutum ɗaya da ya gansu da ya gan shi. Wa huwa ya qara'u, in ka duba hashiya ta huɗu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa: waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Yana karanta wannan aya ta cikin Suratu Yasin. Ne Allah ya sanya musu bacci. Wannan ayar rufa kenan, garanti ta rufa ce wannan. Wannan tana daga cikin ayoyin da akwai malamin da ya ce ya gwada ta, ya ce ya gwada ta ya gani tana yi. Ya ce in dai kai imani, kai yaƙini, in dai ka karanta ta, sai Allah ya tsare ka daga sharrin mugaye.
Ko 'yan fahi ne suka tare ku ka karanta wannan, in Allah ya da ba za a karɓi kuɗinka ba. Ko kidnapping ake, in sha Allah wanda ya karanta kai ba za a sungume ka ba, ba za a ganka ba. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Allah ya ce waja'alna min bayni aydihim saddan, mun sanya wata katanga a tsakankanin geffansu hagu da dama, wa min khalfihim sadda, bayan su ma an tare. Fa aghshaynahum, Allah ya ce mun sha makance su, mun makantar da su, ba mu la yubsiruna, ba ma sa gani. To yi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce. A ƙarshe ma sai da Annabi ya ɗauko yana karanta wani ayar, ya zo ya wuce su, yana zuba musu ƙasa a kansu. Ƙasa ya dinga ɗiba ma ya dinga zuba musu a ka, amma duk ba su farka ba. Malaman tarihi suka ce ba su farka ba sai da rana ta fito galgal ta haska su. Kasar rana idan kana kwance in ta zo ta kanka akwai wani gagarumin zafi da take da shi. To wannan zafin ranar ya tahe su, sai suna tahe su ga rana ta ɗauke musu ido, suke ta karkaɗewa a firgice suna kaɗe ƙasa. Suka nufaci gurin yin fidar a guje, suna zuwa kuma suka ga Sayyidina Ali ne a kai. Shi kuma ba shi aka ce a kashe ba, Annabi aka ce. Suka tambaye na Annabi, ya ce shi ma bai san inda ya tafi ba. Summa taqabala ma Abi Bakarin, daga nan kuma sai suka haɗu tare da Sayyidina Abubakar. Wasara, sai suka kama tafiya, tafiyar ƙasa kenan, hatta wasala ghara Saurin, har sai da suka je zuwa gharu Saurin, wannan dutsen da suka shiga kenan. Wa ba fihi, suka shiga suka fake a cikinsa su biyun gaba ɗaya. To yanzu an zo shimfiɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gan shi ba. An tambaye Sayyidina Ali, ya ce bai san inda yake ba. To yanzu neman sa za a shiga kuma, za a shiga farautarsa kuma. Shine malam yayi matashiya a darasi na 43, ya ce talabu Quraishun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, neman da Quraishawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an baza koma farautar Annabi ake yi. Kaga dai an sha wuya, an sha wuya sosai. Amma ga kai kana musuluncin, ba mai farautar ka, ba mai cewa kar ka yi, ba wanda ma ya sai hana ka, ma tsoron ka ma ake ji. Amma mun zo muna yin sako-sako, mun ƙi jajircewa. Lamma sahhat Quraishu tilkan laila, lokacin da Quraishawa wato suka tabbatar cewa a wannan dare ba samu Annabi ba, wa lam tajidhu fi baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa ibn ammihi Aliyan, ishtadda hanakuhum. Lokacin da aka waye gari Qurayshawa a wannan dare suka ga ba su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a shimfiɗarsa, sai ɗan ɗan uwansa sai da na Ali. To tun daga nan bakin cikin su ya ƙaru. Fa arsalu shubbanahum bisiyufi wal isi, suka baza koma suka baza samarinsu, zaratan samari duk aka baza su a cikin daji da takubba da kuma sanduna. Tabhasu anir rasuli sallallahu alaihi wasallam fi kulli jihatin, wai ana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowanne sahi, ta kowanne ɓangare, gabar da yamma, kudu da arewa, wai farautar Annabi ake, ana neman sa. Wa qad wasalu fil bahthi anhu ila gharin. Kai waɗannan, na'am, mun tsallake ko? Yawa, wa qad ja'alu liman ya'tihim bihi aw yadullu alaihi mi'ata naqatin ja'izatun. Malam ya ce kai sai da suka sanya duk wanda ya zo musu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya nuna musu inda Annabi yake, to za a bashi raƙuma guda 100, kuma duk mata, ja'izatun, a matsayin sakamakonsa ne wannan.
Wannan tukwici ne, ladan tsintuwa kenan da ladan nuni. Ma'ana wato an buga Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin wanted ne kawai. Duk wanda ya nemo shi akwai raƙuma guda 100, jajayen raƙuma kuma mata, waɗanda za su ta haihuwa kenan. Malam ya ce wa qad wasalu fil bahsi anhu ila al-ghari. Kai ana ta bincike, ana ta neman Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da aka je wannan kogo dai inda suka buya. Bi haisu law nazara ahaduhum fihi lara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi. Yace wa lokacin da aka zo wajen wannan kogon, ana ta zagayawa, an hau kan dutsen, a tsallaka nan, a tsallaka nan. Da a ce masu duban nan sun ɗan leƙa ƙasa, kawai ganin su za su. Amma tun da Allah madaukakin sarki ya ce idh yaqulu li sahibihi inna Allaha ma'ana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa abokinsa Allah yana tare da mu, tun daga nan, tun da wannan ma'iyya tana nan, inna ma'iyya rabbi sayahdin, kamar yadda Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa, sun ce inna lamudrakuna, an kama mu. Annabi Musa ya ce ina, inna ma'iyya rabbi sayahdin, ina ai Allah yana tare da mu, da ni zai kiyaye mu, zai hirya da mu hanya. To nan ma sai da na Abubakar yana cewa ya Rasulullah, za su gan mu. Ya ce haba, inna Allaha ma'ana. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi. Kawai Allah ya saukar da nutsuwarsa akan sayyidina Abubakar din ma kansa. Dama shi Annabi a nutse yake, bai firgita ba. Me kokwantan sayyidina Abubakar ne ke ganin kaman za a kama su. Ya ce masa to inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. To shi kuma Allah sai ya nuna yana tare da su din, sai ya saukar da nutsuwa a gare shi. Wa ra'ahum Abubakarin, sayyidina Abubakar fa ya gansu, fa baka, sai ya kuka. Fa qala lahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la tahzan inna Allaha ma'ana, kada ka tsorata, kada ka firgita, Allah yana tare da mu. Fa amallahu absaral mushrikina, sai Allah madaukakin sarki ya makantar da idanuwan mushrikan nan masu neman sa Annabi. Wa raja'u kha'ibina, suka koma suna tabaku kasararru. An zo an ƙari bin sawu, ba a ga sa Annabi ba, ga kuma sawun nan ana bin sa duk inda ya je, amma kuma ga sawu kuma an zo, ya zo gurin dutse kuma an rasa ta inda ya wuce. Kuma dutsen an duba har da yana ma irin ta gizo-gizon nan da suka gani suka ce kai, mutum ba zai shiga nan ba, wannan ba yadda za a yi mutum ya gani, tun daga nan har gizo-gizo ma ya yi saƙa a gunda mutum ya ga za mu ga ta baje kai, wannan ba mutum a ciki. Amma duk da haka Allah ya makantar da su, ba su gansu ba. Ga he kamar sa haɗa ido, amma ina, yadda ka san a fim ne za a ga ana mutum ya ɓuya, ka ga mai neman sa ya zo ya raba kafa a kansa, wai duk da ganye ba haka. To bayan an yi wannan sun baje sun koma, to Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito daga kogo. Sai malam ya ce khurujin Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-ghari, sai Annabi sallallahu a fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan kogo. Bari mu yi wannan babu a darasin ko sai mu tsaya na 44 mu tashi na da biyar. Ba'ada an inqita'il bahasu anir rasul sallallahu alaihi wasallam kharaja ma'a sahibihi. Bayan wannan bincike ya yanke, an ƙari dube ba a samu Annabi ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito shi da sahabinsa, abokinsa sayyidina Abubakar. Wa qad aqama fil ghari thalatha layalin, yadda suka kwana uku a wannan kogo. Wa kana Abdullahi bin Abi Bakar ya'tihima fil masa'i. Abdullahi bin Abubakar dan gidan sayyidina Abubakar shi ne yake zuwa musu da yamma. Wa yukhbiruhuma bi akhbari Quraish, kuma ya ba su labarin Qurayshawa. To bari ka ji yadda yake zuwa gurin su din a hashiyan nan tar farko a wannan shafi. Yace wa kana yusbihu bi Makka ka annahu na'imun biha, wato zai zo zai yi sammako ya zo cikin garin Makka kamar dama a Makka ya kwana. Fa idza sami'a min Quraishin, Duk lokacin da ya saurari wata magana daga Qurayshawa, khabara min jihatir rasul, khabaran min jihatir rasul wa sahibihi, yaji wani labari wanda ya shafi annabi da sayyidina Abubakar, ja'a ilaihi ma laylan, he ya tafi kuma an dare yayi, shi ma he ya silale ya tafi gurin sa annabi, wa akhbarahuma bihi, sannan sai ya ba su labarin abin da yake gudu, ai ga abin da ake shiryawa, ga abin da ake shiryawa. Wa bata indahuma, kuma daga nan sai ya bacci a gurin su, ya kwana a can. Haka yake yi. Ana yin gari yana wayewa zai sauri ya dawo Makka, kamar anan ya kwan, ya sake ɗaukar tatsar bayanai, ba zai koma ba sai dare yayi. Haka zai sake komawa kuma. Wa kanat ukhtuhu Asma'u, yar uwarsa Asma'u binta Abubakar ita ce ta atihima bi ta'amin khifyatan, take zuwa musu da abinci nan ma a ɓoye, kaufan min Quraishin, saboda tsoron abin da zai je zo daga Qurayshawa. Malam ya ce walamma ja'ahum ad-dalilu, lokacin da dalilin fitas ya zo, a birrahi, falamma ja'ahum ad-dalilu birrahilatayn. To saboda haka lokacin da dalilin zuwan nasu yayi, wannan wanda ya ba su hayar raƙuman nan a guda biyu yana zuwa fi sabahi yawmi salis, da asubar ranar ta uku ɗin nan, rakiba, sai suka hau kan raƙuman nasu, wasara, sai suka ci gaba da tafiya, qasidina al-Madina, suka nufaci Madina. Wala qad lahiqa bihim fi tariq Suraqa wa arada an yaqtula ar-rasula fa fashila. Sun hadu da Suraqatu bin Malik al-Mudlaji, wanda ya so ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai wato harin nasa bai samu nasara ba, shine fa fashila. Wato abin da ya faru shine ga nan zai kasan za a faɗa a nan. Ya ce wa kana qad sami'a bil jazaiz, ya ce a annabi bil jazaizati allati ja'alatha al Quraish liman ya'tihim bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace dama hi Suraqa bin Malik ya ji duk wata ja'iza, wani sakamako da za a bayar, wani tukuici, duk wanda ya zo da annabi, duk ya ji labarin haka. Shi kuma bayan sa annabi sun fito daga kogo, sun haura kuma sun tafi, sai ya gansu. Fa nalhaqu rasul hatta dana minhu, sai ya kunaci annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya je kusa da su. Fa asarat farasatu fa kharra anha, kawai sai dokin sa ya duma tsalle, kawai ya fado. Ya je ya kunaci annabi, wai zai buge annabi dan ya kawo shi. Kawai dokin sa ya tsalle, ya irin taɓarya nan da shi, fa kharra anha, kawai ya fado. Sun marakibaha, ya sake hawa, wa sara hatta sara yasma'u qira'atir rasul sallallahu alaihi wasallam, sai da yaje har yana jin abin da annabi ke karantawa na karatu. Wa huwa la yaltafit, annabi ba ma bai ma waigo ba. Fasakhat, kawai sai ta sake doka da ƙasa. Fasakkat kalmana quraishin a farasun, kawai sai wato dokin nan ya sake dima tsalle, ya sake doka Suraka, fa kharra anha, sai sake fadowa. Summa zajaraha hatta nahadat falam takadu takhruju yadaiha. Wato Suraka yayi wannan dokin tsawa, irin tsawar da ake wa dabba ɗin nan, amma ina, dokin nan razana ya fita a guje, hannunsa bai kai ya iya kama shi ba. Hatta saba ala asaru huma lugubaru sati'an fi sama'i mithl ad-dukhan. Lokacin da dokin ya gudu, dokin nan sai ta da wata ƙura yadda ka san hayaƙi wanda ya gangamo daga sama, ya tirnike gun sa annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi nisa.
Sannan kuma sai Suraka sai guri ya baje, Suraka ya hango dokinsa can gefe. Fa'alla Suraka an ilmihi da'i'u, wato sai Suraka ya samu illa, ya samu matsala an amalihi da'i'u, a cikin aikinsa ɓatacce. Wa khafa ala nafsihi finaduhuma, wato ya tsorace wa kansa ma kar ma ya rasa rayuwarsa saboda wannan faɗuwa da ya ta yi a sahara. To daga nan sai Suraka da ya ga abin ba zai yiwu ba, wa talaba minhum aman, sai ya nemi aminci a gurinsu, ce to na yi dan na gana abin nan ɗinku, amma ina neman yafiya, na tuba, ni kar ku kashe ni. Fa amana wa raja'a khaiban, aka saka amince masa fa, sai koma yana a tsorace, bai samu damar wato kashe annabi ba ko kama annabi ba a wannan lokacin. Haka ya haƙura, duk wannan raƙumai guda 100 sai da ya haƙura da su. To sannan aka je aka samu wani ƙwararre wajen bin sawu, aka ce ya zo ya bi sawun sa annabi. Nan ma ya zo ya ƙari galantoyinsa, shi ma aka rasa inda sawun yake, domin duk inda suka bi sa annabi suna wucewa sai ƙura ta baje komai, sawu ya ɓace. Kaga babu rabin zance kenan. To haka dai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya bashi kariya har sai da ya isa bayan garin Madina, ya sauka a wani gari, wata unguwa da ake ce mata Quba, wanda ne za mu tashi in Allah ya kai mu sati mai zuwa. A Quba aka sauka, ana aka gina masallaci na farko. Don Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma za mu ji yadda ta kasance a garin Quba wadda take a bayan garin Madina. Abin da muka faɗa na daidai muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu cikin lada, kuskuren da muka kuma Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina.